ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 18 ga watan Al-Muharram, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma ya daidai da 18 ga watan tara shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malamin nan al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 126 a cikin wannan littafi wanda yake magana, wanda muke cikin fasali na 26, wanda yake magana akan zikirin roƙon ruwa. Alfaslu sadis wal 20 fi dhikri listisqa. A satin da ya gabata mun yi takaitaccen bayani dangane da abin da ake buƙata wajen roƙon ruwa yayin da aka samu ƙarancinsa ko aka samu rashinsa, da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta nuna, da hanyoyin da manzo sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa suka yi wajen roƙon ruwa. Domin karanta hadisai waɗanda ba mu yi sharhinsu ba, waɗanda yanzu ne za mu yi sharhinsu kafin mu je babi na gaba. Mun karanta hadisin Jabir wanda mun yi sharhinsa. Za mu tashi hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Wa an Aisha qalat: shaka an-nasu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam quhut al-matar, فأمر بمنبر فوضع له في المصلى، ووعد الناس يوما يخرجون فيه، فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم حين بدا حاجب الشمس، فقعد على المنبر فكبر وحمد الله عز وجل. Daga Aisha, Allah ƙara mata yarda, ta ce mutane sun kai kokensu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama na rashin ruwa. Quhut al-matar ay habs al-matar ko fuqdanahu, rashin ruwa. Fa amara bi minbarin, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarni a kawo minbari. Fa wudi'a lahu fil musalla, aka aje masa shi a musalla, wato filin yin sallah. Wa wa'ada an-nasa yawman yakhrujuna fihi, yayi wa mutane alkawarin wani yini da za su fito a cikinsa. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hina ba da hajibu shams, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fita lokacin da hasken rana ya bayyana ko kuma wani gefen rana ya bayyana. Faqa'ada ala al-minbar, ya zauna akan wannan mimbarin, fakabbara, yayi kabbara, wa hamidallah azza wa jalla, yayi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da kirari. Thumma qala, sannan ya ce, Aisha radiyallahu ta'ala anha tana ba da labarin cewa mutane sun kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama koken rashin ruwa, wato ƙarancin ruwa ko kuma rashin wato tsaikonsa, wanda sahabbai sun kasance sukan kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama koken wani abu da yake damun su domin ya musu addu'a. Wana daga cikin at-tawassulu bi du'a'ihi sallallahu alaihi wa sallam, ko dai ya musu addu'a ko kuma ya nuna musu me ya kamata su yi. Don haka sun je wajensa suna kaya masa ga halin da suke ciki, suna neman ya roƙa musu Allah subhanahu wata'ala domin su samu ruwa, ruwan sama. Fa'amara bi minbarin fawdi'a lahu fil musalla. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji kokensu, sai ya umarni a kawo mimbari a aje shi a almusalla, wato filin sallah.
Kamar filin sallar Idi. Wannan gaba ta fa'amara bi mimbarin fawdi'a fil musalla, wasu daga cikin malamai suna shakkarta, kamar Ibn al-Qayyim lokacin da ya kawo ta ya ce in sahha al-khabar, domin da yawa daga cikin hadisan da suka zo dangane da salatul istisqa ba su yi maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau mimbari ba, in banda wanda aka roƙe shi yayi addu'a yana kan mimbari ranar Juma'a. Amma ba a samu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam al-musalla yana aje mimbari ba, dan hatta sallar Idi babu wata ruwaya ingantacciya ko ba wacce ba ingantacciya ba wacce ta yi maganar aje mimbari a filin Idi. Saboda haka wasu daga cikin malamai suna ganin cewa wannan gaba ta an aje masa mimbari kamar wato akwai shakka game da tabbatarta. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce in sahha al-khabar, saboda duk yawanci waɗanda hadisan da suka zo babu maganar mimbari, in banda wanda aka samu Annabi yana hudubar Juma'a kan mimbari, aka roƙe shi ko aka gaya masa matsalar da mutane suke ciki ta rashin ruwa, ya addu'a Allah subhanahu wataala ya saukar da ruwa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama wa'ada an-nasa yawman yakhrujuna fi, yayi wa mutane alkawarin su fito a wata rana, wato ya sanya wa mutane wata rana da za su fito gaba ɗaya a fita a je filin sallah, filin Idi, domin a yi wannan addu'a ko kuma a yi sallah, wato sallar neman Allah subhanahu wata'ala ya kawo ruwa. A nan yana nuna cewa shugaba al'imam yana iya ba wa mutane rana, ya sanar da su cewa to a ranar kaza, yau muna Laraba, ya ce da su ranar Juma'a ko ranar Asabar ko Ladi ko Litinin, ya faɗi wata rana. Malamai suka ce hikimar sanya wani mau'idi, wato wani wa'adi na lokaci, saboda mutane su shirya ta hanyar yin tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da komawa ga Allah da istighfari wa raddil mazalim, da mayar da abubuwan da aka yi na zalunci ga masu shi. Wannan duk yana daga cikin komawa ga Allah subhanahu wata'ala, domin a yayin da aka shiga cikin wata musiba, to babu shakka zunubai ne suka jawo wannan musiba, kuma babu abin da zai ɗauke wa mutane wannan musibar sama da istighfari da komawa zuwa ga Allah da tuba zuwa gare shi. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Allah ce abin da duk ya same ku na musiba, duk wata musibar da ta same ku, fa bima kasabat aydikum, daga abin da hannayenku ne suka aikata, wato ku ne kuka yi abin da musibar ta saukar muku. Wa ya'fu an kathir, duk da cewa Allah yana yafe abubuwa da yawa, baya kama mutane da shi. To yayin da wata musiba ta sauka, to ana buƙatar mutane su koma ga Allah, kamar yadda Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ma nazala bala'un illa bi dhanb wa ma rufi'a illa bi tauba. Ba a taɓa saukar da wani bala'i ba sai dan wani zunubi da bayi suke yi, kuma ba za a ɗauki wannan bala'in ba sai ta hanyar tuba. Yayin da mutane suka tuba suka koma ga Allah subhanahu wata'ala, to Ubangiji sai ya ɗauke musu wannan. Walaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizy fil hayati dunya. Allah ce babu wata alƙarya da ta yi imani, imanin ta yi amfane ta, sai alƙaryar mutanen Annabi Yunus. Yayin da suka yi imani sai muka yaye musu azab al-khizy, azaba ta wulaƙanci wacce ta tunkaro su. Saboda haka duk wanda zai yi imani na gaskiya yayin lokacin da ya dace, to in yana cikin wani bala'i, Ubangiji da ya haifa masa wannan bala'i. Amma da farko mutane su yarda cewa laifuffukansu su sukan jawo musu bala'i daga Allah subhanahu wataala, su fara yarda da wannan. Allah yana cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Idan har sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda a kundin tarihin ɗan adam baya ga annabawa da manzanni babu masu tsarki kamar su, amma duk da haka da suka kauce wa umarnin Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya saukar musu da wani bala'i wanda a lokacin ya addabe su har suna yi wa junansu tambaya, ta yaya haka ta faru? Anna hadha, ta ina wannan ya faru? Allah ya ce qul, ka ce musu, huwa min indi anfusikum, daga kawukanku ne, wato ku ne kuka jawo wa kanku.
Allah ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. In kaga abu mai kyau ya same ka, falala ce ta Ubangiji, amma in kaga wani mummunan abu ya same ka, to fa min nafsik, kai ka jawo wa kanka. To farkon matakin samun nasara cikin addu'ar da bawa yake yi, ya fara yarda da cewa yayi wa Allah laifi, ya fara yarda da wannan. Abu'u laka bi ni'matika wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ina komawa gare ka ta hanyar yarda da ni'imar da kai mun, sannan kuma ina komawa ta hanyar yin yarda da cewa na yi maka laifi. To wani al-iqraru bi-dhanb, al-i'tirafu bi-dhanb, wanda yana daga cikin abin da yake wato sa Allah subhanahu wata'ala ya karɓi addu'ar bawa, ya yarda cewa shi mai laifi ne, yayi wa Allah laifi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa musu rana, wannan sa musu lokaci zai ba su dama su koma su tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, su yawaita istighfari. Wani wanda ya san ya zalunci mutane, yayi maza ya mayar musu da abubuwan da ya zalunta nasu. Wannan daga cikin hanyoyin tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, raddul mazalim. To malamai suka ce yana daga cikin hikimar sanya musu rana don a samu wannan shiri, zo a fita zuwa ga Allah subhanahu wataala da tsarkakakkiyar zuciya. Fa wa'ada wa wa'ada an-nasa yawman yakhrujuna fihi, cewa su fito, wanda muka ce wajen fitowa din kowa da kowa da yake buƙatar ya fito a bar shi ya fito, hatta waɗanda ba musulmi ba su ma za su fito, illa iyaka ya ataziluna al-musalla, su ba su je shiga sahu ba a ce za a yi sallar gaba, za a yi sallar tare da su, amma dai za a fita da zuwa, za a fita tare da su, kuma za a yi addu'o'i na neman Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo sauƙi. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina ba da hajibu shams. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita lokacin da gefen rana ya fito, wato lokacin da rana ta ɗan hudo ta fara haske. Hajibu shams ay tarafu shams, tarafu al'a'la min ash-shams, gefanta na sama, yayin da rana ta fara hudowa za ta hudo kamar alhajib shine gira, gashin gira. An san gashin gira yadda yake na ɗan adam. To rana in ta fara fitowa kafin ta bayyana duka za ta yi kamar giran mutum, shi yasa ake kiran shi hajibu shams. Ana nufin daw'u shams, lokacin da hasken rana ya fara bayyana, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fito, fa qa'ada 'ala al-minbar, ya zauna akan wannan minbari, fa kabbara wa hamidallaha azza wa jal, yayi kabbara sannan yayi wa Allah subhanahu wataala kirari. Thumma qala, sannan ya ce, innakum shakautum jadba diyarikum, lalle ku kun kawo koken wato rashin ruwa a garuruwanku, a unguwanninku ko a garuruwanku, wastikhara al-matari an ibani zamanihi ankum, da jinkirin ruwa, da jinkirin da ruwa ya muku na ya zo a farkon lokacinsa, wato lokacin da ake sa ran samunsa sai ya zama da yayi jinkiri bai fara zuwa ba. Abin ya ba su tsoro, suka zo suka koka wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ga halin da ake ciki, suna neman Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya roƙa musu Allah Ubangiji ya yaye musu wannan. Wa qad amarakumullahu subhanahu wa ta'ala an tad'uhu wa wa'adakum an yastajiba lakum. Yace Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ku ku roƙe shi, shi kuma ya muku alkawarin zai ansa muku. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya musu alkawari, ya yi umarni da yin addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ce ku roƙe ni zan ansa muku. Wato ku roƙe ni, amru irshad ne. Ubangiji yana umartar mutane cewa ga hanyar da ya kamata su bi shine su roƙe shi. Shi kuma yayi alkawari, astajib lakum, wani alkawari ne ya ɗauka, idan kuka roƙe ni zan ansa muku. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Idan bayina suka yi maka tambaya game da ni, ka ce kusa nake, ujibu da'watad da'i idza da'an, ina ansa addu'ar mai addu'a yayin da ya roƙe ni. Sai Ubangiji ya kafa sharadi shi ma, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Sa ansa nawa kiran, Suna son su kira ni in ansa musu, to ni ma su ansa nawa kiran, su yi imani da ni, to sai su samu la'allahum yarshudun, sai su samu shiriya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yayi alkawari na cewa bawa ya roƙe shi, shi kuma zai ansa masa. Allah kuma baya saba alkawarinsa. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Ubangiji baya saba alkawari. Idan ya alkawari yana cikawa. Don haka alkawari ne na Ubangiji, ku yi addu'a zai ansa muku. Wanda yana daga cikin wato girman falala ta Ubangiji subhanahu wataala ga ɗan adam, ta yadda ya buɗa masa ƙofofin yin addu'a, bai rufe masa ƙofar yin addu'a ba. Kuma a musulunci ita addu'a tsakanin bawa ne da ubangijinsa, babu wani shamaki tsakanin Allah da ubangijin, bawa da ubangijinsa, babu wani shamaki. Yayin da mutum yake son ya roƙi Allah a ko ina, a ko yaushe, a kowane hali, yana iya roƙon Allah subhanahu wataala, baya buƙatar sai an yi masa iso. Wannan shine cikar adalci na Ubangiji subhanahu wataala da cikar mulkinsa, ba kamar sauran waɗanda Allah yake ba su mulki ba ne a bayan ƙasa, waɗanda ba ka isa ka gansu ba ko ka nemi a wajensu sai da kamun ƙafa. Shi Allah ba haka yake ba. Ubangiji ya buɗe ƙofarsa ga kowa da kowa. Ka ibadi anni fa inni qarib, kuma kusa yake da kowa. Haka a musulunci wajen addu'a tsakanin bawa da ubangijinsa babu wasiɗa. Ba lalle sai ka kama ƙafa da wani sannan Allah zai saurare ka ba. Allah ya bar ƙofarsa a buɗe kuma kusa yake da kai. Ubangiji shine ma yake wato tallata wa bayansa su yi addu'a ya ansa musu. Hadisin Abu Huraira, yanzilu rabbuna ila sama'i dunya, Ubangiji yana sauka sama ta kusa, hina yabqa thuluth al-akhir min al-layl, lokacin da ya zan saura sulusun ƙarshe na dare, wato ƙarshen dare, gefen asuba, Allah yana sauka. Fa yaqulu man yad'uni fa astajibu lahu, wa man yas'aluni fa u'tih, wa man yastaghfiruni fa aghfiru lahu. Waye zai roƙe ni in ansa masa? Waye zai tambaye ni in bashi? Waye zai nemi gafara ta in gafarta masa? Haka Ubangiji subhanahu wataala ƙofarsa a buɗe take, kuma shi yake maka tayin kayi addu'ar zai ansa, kayi addu'ar zai ansa. Waye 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 yake so, ni zan masa, ni zan masa. To haka Ubangiji yake, illa iyaka shi ma ya giddiya maka sharuɗa, kai kuma ka kiyaye nashi sharaɗin. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Yayin da ya ginda maka sharuɗa, to ka kiyaye nasa sharaɗin. Shi kuma a shirye yake kowane lokaci ka roƙe shi zai ansa maka. Babu abin da zai rage Ubangiji subhanahu wata'ala. Dare da rana Allah cikin ansa wato addu'ar bayansa yake. Inna Allah yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul layl. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana shimfiɗa hannunsa da daddare dan wanda suka yi laifi da rana su tuba ya karɓa. Yana shimfiɗa hannunsa da rana don wanda suka yi masa laifi da dare ya karɓa. Haka Ubangiji subhanahu wataala kullu yawmin huwa fi sha'an. Haka kowane lokaci cikin karɓar addu'ar bayansa yake, kuma babu wani abu da zai rikitar da Ubangiji. Dan yawan masu buƙata ba za su rikita Ubangiji ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin qudsi, hadisin Abu Dharr, cewa law anna awwalakum wa akhirakum ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasalani kullu wahidin minkum mas'alatan la ataitu kulla wahidin minkum mas'alatahu ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Ce ya ku ‘yan adam, ya ku bayina, da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku, wa jinnakum wa insakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid, za su haɗu a fili ɗaya a dandamali guda, dukansu su roƙe ni, kowa ya tashi addu'ar, kowanne ya yi irin tashi, wato ya faɗi irin tashi buƙatar da irin yaren da yake ji, ya ɗaga murya ko ya ƙasa da muryarsa. Allah ce zan ansa wa kowa addu'arsa, kuma wannan ba zai rage mun komai daga mulkina ba. Ba abin da zai ragu daga mulkin Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda Ubangiji cikin ansa addu'a yake ta bayansa. La iyaka dai mafhumin, wato fahimtar menene ake nufi da ansa addu'a, nan ne mutane wani lokaci ba sa fahimta.
Wani yana zaton an ce ansa addu'a, in ya ce yana son mota kawai ya ga ya samu motar. In ba motar ya samu ba to shi Allah bai anshi addu'arsa ba, wanda ba haka bane. Hansa addu'o'i suna da yawa, hanyoyin suna da yawa. Tana yiwa abin da ka roƙa din ya baka, wannan ansa addu'a ce. Tana yiwa abin da ka roƙa Ubangiji ya san akwai wani abin da yake jiranka a gabanka, wanda ko ya baka wannan abin ba za ka ji daɗinsa ba. Saboda haka sai ya kaɗe maka wancan bala'in a maimakon wannan abin da kake roƙo. Kai miskini baka san me faru ba, kawai tunaninka ka roƙa ba a baka ba, ka roƙi mota, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya san cewa akwai wani musiba da in ta same ka motar ma ba ka so gani ba, bare haka amfana da ita. Sai Ubangiji ya kaɗe maka wancan bala'in a madadin motar da ka roƙa. To amma tunaninka kai ba an sa addu'arka ba. To wannan abin da bawa bai fahimta kenan. Sannan kuma Ubangiji yakan bar wa wani bawansa addu'ar sai an je lahira ya bashi ita, saboda ita addu'ar kanta ibada ce. Ibada ce, addu'a wa ibada, kamar yadda annabi yake faɗa, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Haka Allah ya kirawo addu'a ibada. Don haka ita karan kanta in ka yi ta, ko baka samu abin da ka roƙa ba, to kana da ladan wannan addu'ar da kai. To wani lokaci Ubangiji subhanahu wataala yakan jinkirta karɓar addu'a da wuri-wuri dan bawa, dan ya cika wa bawa ma'auninsa na aikin lada. Saboda haka kana ta yi, kai ji kake kamar kana aikin banza, amma ma'auninka na alheri kake cikawa a gurin Allah da addu'o'in da kake ta yi, da addu'o'in da kake ta yi don bauta masa kake yi. To wannan duk yana daga cikin karɓa addu'a. Amma mutane abu ɗaya suka fahimta karɓa addu'a, in ya ce kaza yake so kawai ya samu kazan nan, in bai same shi ba shi ba a karɓa addu'arsa ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu cewa Allah ya yi alkawar, ya umarce ku ku roƙe shi, kuma ya alkawarin zai amsa muku. To sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara huɗubarsa a yar takaitacciya, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya da kirari su tabbata ga Allah ubangijin halittu, ar-rahmanir rahim, mai rahama wadda ta yalwaci kowa da komai, da mumini da kafiri da dabba da komai, wannan rahmaniya ta yalwace su. Wa rahmati wasi'at kulla shay, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Wannan ita ce rahmaniya. Ar-rahim wannan kuma rahama ce da take banta da muminai a duniya da lahira. Kana bil mu'minina rahima. Allah yana yin rahama ga muminai a nan duniya. Daga cikin rahamar da yake yi musu akwai rahama ta musamman, ita ce rahamar shirya, rahama ta ya sanar da su abin da yake so, ya kuma sanya musu, ya kinsa musu karɓar abin a zuciyarsu. Wannan rahama ce ta musamman, ba kowa yake samun ta ba sai mumini wanda ya imani da Allah. Sannan baka ya kinsa maka kuma rahama ta abin da ya koyar da kai, ka yadda da shi, kai aiki da shi. Shi kansa abin da ka koya ka yadda da cewa haka yake, kuma ka yi aiki da abin, ita ma wata rahama ce ta musamman. Wani rahama ce ta musamman, ba ta kowa da kowa ba ce, ba ita ce rahamar da ake wa dabbobi ba, ba ita ce rahamar da ake wa kafirai ba. To wannan duk tana ƙarƙashin rahimiyarsa subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma rahama ta musamman da mu'minai za su samu a ranar gobe kiyama, yayin da zai gafarta musu ya shigar da su aljanna. To shi yasa ar-rahim, ar-rahman muta'allaq ɗinsa shine jami'al khala'iq, duk halittun Allah suna ƙarƙashin rahmaniyarsa, da mumini da wanda ba mumini ba, da mutumin kirki da wanda ba mutumin kirki ba, kowa yana daddalar wannan rahama ta Ubangiji, ba wanda baya ɗanɗanata. Amma ar-rahim wannan ya taƙaita ga muminai, ga muminai su kadai. Shi yasa cewa kana bil mu'minina rahima, ya taƙaita gare su kadai. Maliki yawmiddin haka yake biduni maddin. Maliki anan ya sa mana madda maliki, amma yadda ƙira'ar ta zo kamar da Abu Dawud a ƙarshen hadisin, bayan ya ce wani hadisi ne mai kyau, sai ya ce wa kana ahlul madinati yaqra'unahu maliki yawmiddin biduni mad, wa hadha alhadith hujjatun lahu. Wannan ƙira'a ce ta wasu daga cikin qurra'us saɓa da ma qurra'ul ashara, ƙira'a ce ta Asim, ƙira'ar Kisa'i, Yaqub, Khalaf, Sun karanta ta da maliki, sannan sauran makaranta kuma suka karanta ta maliki. To ita wannan ruwayar, kamar yadda a nuskar Abu Dawud ko a ruwayar Abu Dawud ya nuna, annabi ya karanta ta ne maliki yawmiddin. An gane ko? Ba tare da madda ba. Maliki yawmiddin, wato mai mulki a ranar sakamako. An jingina mulkin Allah tare da cewa Allah mai mulki ne a kowane lokaci, a kowane lokaci a duniya da lahira duk shine mai mulki. To amma anan aka ce mai mulki a ranar sakamako domin a lokacin ne mulkinsa zai bayyana ga kowa da kowa, har waɗanda suke ja da hakan, har waɗanda ba su yadda ba, a ranar ne za su yadda lalle Ubangiji shike da mulkin kowa da komai da komai. Shi yasa aka jingina mulkinsa a nan da ranar sakamako, ita ce ranar lahira. Ce la ilaha illallah yaf'alu ma yurid, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wannan tawassuli ne bil uluhiyya, wato neman tsani ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da uluhiyarsa, wato da cancantar abauta masa shi kadai. Annabi yayi tawassuli bi uluhiyyati bayan ya fara tawassuli bi rububiyyati, ce ar-rahman alhamdulillahi rabbil alamin, hada tawassul bil rububiyyah. Sana tawassul bil asma'i was sifat, ar-rahman ar-rahim malik yawmiddin. Sana tawassul kuma bil uluhiyya, la ilaha illa Allah. Wannan tawassul ne bil uluhiyya, shine tabbatar da cewa Allah shi kadai ne wanda ya cancanta a bauta masa, babu wani wanda ya cancanci bauta a sama ko a ƙasa sai Allah subhanahu wataala. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa huwa fis samai ilah wa fil ardi ilah. Wato shi kadai ne ya cancanci bauta a sama, shi kadai cancanci bauta a ƙasa. Yaf'alu ma yurid, yana yin abin da yayi nufi, wato abin da yake nufi shi yake faruwa. Fa'alu ne lima yurid. Iradarka, wato iradarka tana ƙarƙashin iradar Allah. Turidu wallahu yuridu wala yakunu illa ma yuridu Allah. Kai naka nufin, Allah kuma da nashi nufin, amma fa ba abin da zai tabbata sai nufin Allah, domin iradarka tana ƙarƙashin iradarsa. Duk abin da ka nufa, in Allah bai nufi wannan abun ba, ba zai samu ba, komin nacinka. Saboda nufin Ubangiji shine ƙarshen nufi. Ana ruwaitowa cewa Yazidul Bistami, Abu Yazid al-Bistami yana cewa uridu alla urid, uridu alla uridu illa ma yuridu, uridu alla urida illa ma yuridu. Kun san zaurancin mutanen. Uridu alla urida illa ma yuridu. Abin da yake nufi, yana son ya zama iradarsa ita ce iradar Allah, ba tashi ba. Yana nufin iradarsa ta zama iradar Allah ce kawai. To shine wani daga cikin malamai da ake kira Abdullahi al-Ansari ya ce wa hadhihi irada, shi kansa da ya ce uridu Allah urida illa ma yuridu, hadhihi ay nafsuhu irada. Yana so ce baya da irada, to amma ita kanta wannan irada ce, domin wani abu yake nufi. Me yake nufi? Ya zama abin da Allah yake nufi shine nufinsa. Wannan ba nufi bane, shi ma yake da shi, shi ba nufi ne, yana so ya kore irada. To abin da dai ake nufi shine har kullum bawa ya kasance nufinsa shine abin da Allah yake nufi, ba abin da shi yake nufi ba. Wannan shine abin da ake nufi ikhlas, wato kayi dan Allah. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala shine iradarsa take tabbata. Duk wata irada ba ta tabbata sai da iradar Allah. Yaf'alu ma yurid. Saboda haka ko daɗi ko rashin daɗi, samu ko rashi, duk daga Allah ne, shi yake ƙaddara wannan. Saboda haka abin nan da ya faru na fari da rashin ruwa aikin Ubangiji ne, kuma ayyukan Ubangiji duka akwai hikima a ciki. Baya yin aikin da babu hikima. Ƙila Ubangiji ya yi wannan domin ya ƙara jawo hankalin bayansa zuwa gare shi. Wani lokaci Allah yakan jefi mutane da wani bala'i Don ya karkato hankalinsu zuwa gare shi, su ƙara dawowa su rungume shi, su ci gaba da bautarsa, su mai da al'amarinsu gare shi. Sannan ya ce Allahumma anta Allah la ilaha illa anta al-ghani. Ya Ubangiji, kai ne Allah, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Ya sake nana ta tauhidul uluhiyya. Kai ne Allah, babu wani abun bauta da gaskiya sai kai, al-ghaniyyu, mai cikakkiyar wadata, da wadatarsa cikakkiya ce, wadata ce wacce ba ya da buƙatuwa zuwa ga kowa, amma kowa yana da buƙatuwa zuwa gare shi. Wanda ita ce cikakkiyar wadata ta Ubangiji. Shi ba ya da buƙatar kowa, ba ya da buƙatar komai a gurin kowa, amma kuma kowa da komai suna da buƙata zuwa gare shi. Wanda shine as-samad da Allah ya faɗa, Allahu samad, Allah abin nufi da buƙatu. Wa huwa yut'imu wa la yut'am, shi ke ciyarwa, shi ba a ciyar da shi. Ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an tut'imun, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Haka Allah baya buƙatar kowa a gurin komai. Wannan shine tamamul ghina da Ubangiji yake da shi. Shi yasa kowa da ka gani mabuƙaci ne zuwa ga Allah. Al-faqru al-ikhtiyari ko al-ittirari, al-faqr al-ittirari ko al-ikhtiyari. Akwai buƙatuwa ta larura, ta kaƙi ko kaso, dole ka yadda kana da wannan buƙatar a gurin Allah. Wannan alfaqru al-ittirari da mutum da dabba duk sun yi tarayya a ciki. Ba mutum ba ya da wata maziya, wata falala akan dabba dan yana jin buƙatuwa zuwa ga Allah, buƙatuwa ta tilas. Saboda wannan wani abu ne wanda yake tare da halittarka, baka isa ka cire shi ka yadda shi ba. Allah ya halicce ka da wannan buƙatar, kuma dole ka ansa kiran wannan buƙatar taka. Zaka buƙaci ci, zaka buƙaci sha, zaka buƙaci hutu, zaka buƙaci bacci. Dole kana buƙaci iskar da zaka shaƙa, zaka buƙaci inuwar da zaka zauna, zaka buƙaci ƙasar da zaka taka, shimfiɗar da zaka duk waɗannan buƙatu ne na kaƙi ko kaso, dole ka yi su. Kai a matsayinka na bawa dole kana son waɗannan, kuma in ka rasa su to rayuwarka ba za ta yi ba. To wannan ba sa sa bawa ya samu kamala a gurin Allah. Bawa ba zai samu wata ɗaukaka don yana jin wannan buƙatuwar a gurin Allah ba. Buƙatuwar da za ka ji a gurin Allah ta ƙara ma ɗaukaka ita ce buƙatuwar da take ikhtiyari. Ka ji cewa Allah subhanahu wata'ala shine Allah wanda ya wajaba ka fuskance shi da zuciyarka da bautarka, ka nemi yarda shi, wanda ka ji cewa in bai maka ba ba mai maka. Wannan ita alfaqrul ikhtiyari, wanda shine yake ɗaukaka matsayin bawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan buƙatuwar ita ce kuma bawa zai tawassuli da ita wurin Ubangiji subhanahu wata'ala domin ya biya masa buƙatarsa. Ita ce anan annabi yake tawassuli da ita, ba alfaqr al-ittirari ba, alfaqr al-ikhtiyari. Na alfaqr al-ittirari kowa yana da jinsa, kowa yana da shi, da dabba da mutum da kafiri da mumini duk suna da wani alfaqr al-ikhtiyari. Ba wani kafiri da zai ce shi zai rayu ba tare da ya ci ba, saboda shi ya isa kafiri ne shi, haka baya sai ya fi muminin ci ba. Kana da ce al-kafiru ya'kulu min sab'a, al-mu'minu ya'kulu min mi'an wahid wal kafiru ya'kulu min sab'ati am'a. Da ce mu'mini yana ci da hanji ɗaya, kafiri da hanji bakwai yake ci. Dalilin wani hadisi, wani ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kafiri, Annabi ya bashi abinci ya cinye, aka karo masa ya cinye har sau bakwai. Da ya musulunta ya dawo aka bashi sau ɗaya ce, aka ƙara masa ya ce ai ya ƙoshi. Kamar ba shi ba, shi da Annabi ya ce kafiri da hanji bakwai yake ci, amma mumini da hanji ɗaya yake ci. Saboda haka ya tamatta'una, kamar da ce ya tamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan naru mathwan lahum. Suna ta more a duniya, suna ci kamar yadda dabba take ci. Za a ce ta kwana tana cece, tsakar dare ka farka ka ji dabba tana cece. A ce wan naru mathwan lahum, ƙarshe wuta ce makomarsu. To ba irin wannan buƙatar ba, buƙatuwa ta ka ji cewa Allah shine Allah, in ba shi ba ba mai yi maka. Kana buƙatar neman yardarsa, kana buƙatar neman kusancinsa, kana buƙatar tallafinsa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan ita ce buƙatar da kake tawassuli da ita a gurin Allah. Ita ce anan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa antal ghaniyyu wa nahnu al-fuqara.
Antal ghaniyyu wa nahnu al-fuqara, kai ne mai cikakkiyar wadata, mu duk mabukata ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala haka ya halitta sa, ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ko mutane, ku ne masu buƙata gurin Allah, amma Allah mai cikakkiyar wadata ne kuma shayabo. Saboda haka Ubangiji baya da buƙatar komai a gurin kowa. Anzil alaina al-ghaitha, bayan yayi tawassuli da rububiyar Allah, yayi tawassuli da uluhiyarsa, yayi tawassuli da sunayensa, yayi tawassuli da uluhiyarsa, ya kuma yi tawassuli da cikakkiyar wadatar Ubangiji da kuma buƙatuwarsa. Sai ya ce anzil alaina al-ghaitha, ka saukar mana da ruwa, ruwan sama. Al-ghaith shine ruwa mai amfani, ruwan da zai taimaka wa mutane. Al-ghaith ay al-matar alladhi yughithu an-nas, ruwan da zai taimaka wa mutane, ba ruwan da zai zama yayi wa mutane barna ba, ba ruwan da zai zama musu bala'i ba, a'a, ruwan da zai zama musu taimako shine al-ghaith. Waj'al ma anzalta alaina quwwatan wa balaghan ila hin, kuma ka sanya abin da za ka saukar mana, wato na ruwan, ya zama na ƙarfi gare mu, wato mu samu abin da za mu ci, jikinmu ya yi ƙarfi domin bauta maka. Saka alquwa a nan ana nufin al'arzaq, li'anna biha tataqawwa al-ajsam, ka ba mu arziki wanda da shi za mu ci jikinmu ya yi ƙarfi, saboda idan ba abinci kyakkyawa ba, abinci ko ba abinci kyakkyawa, jiki ba zai ginu ba. In babu jiki bai samu abinci ba zai ƙarfi ba, yayin da jiki ya rasa ƙarfi kuma abin da zai iya yi. Saboda haka Allah ya abin nan ya roki Allah ya ba su ruwa mai amfani, wanda kuma ruwan nan zai zama sababin samun arziki wanda jikinsu zai yi ƙarfi. Shi yasa cikin alkawarin da Annabi Hud ya yi wa mutanensa, wa ya qawmi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Ce ya ku mutane na, ku nemi gafarar Allah, zai sako muku da ruwa mai yawan zuba, sannan wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, ya ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku. Saboda haka zai ƙara muku ƙarfin tattalin arziki, zai ƙara muku ƙarfin jikinku, zai ƙara muku ƙarfin hankalinku da lafiyarku. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi ruwa mai amfani wanda zai zama ta hanyar sa an samu arziki da jiki zai ginu yayi ƙarfi, wa balaghan ila hin, kuma ya zama guzuri har zuwa wani lokaci. Wato ka saukar mana da ruwan da zai zama mana alkhairi ta yadda za mu samu arziki, wannan arzikin kuma za samu mai yawa da zai za mu riƙe kan zai riƙe mu har zuwa wani lokaci mai tsawo. Saboda wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin huɗubarsa. Saboda yayi huɗuba, amma za mu ga a cikin huɗubar abin da ta ƙunsa, na farko akwai jawo hankalin mutane zuwa ga komawa ga Allah subhanahu wataala da addu'a da roƙon shi da kwaɗaitar da su akan wannan. Sannan za mu ga akwai tawassuli, wato neman tsani da kamun kafa zuwa ga Allah subhanahu wataala da sifofinsa da ayyukansa da sunayensa. Sannan da kuma buƙatuwar mutane zuwa ga Allah da wadatarsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi addu'a wacce ta ƙunshi neman Allah ya saukar da ruwa, kuma da irin sifar ruwan da yake fatan Allah ya saukar da shi, ba kowane ruwa ba, ruwan da zai zama mai amfani, kuma ruwan da zai zama sanadiyar samun arziki, arzikin da zai gina jikin mutane su samu lafiya, sannan kuma arziki mai yalwa da zai ɗauki wani lokaci ana amfana shi ne wa balagan. Albalagh shine ma yataballagu bihi al-insan, azzad alladhi yataballagu bihi al-insan, wanda zaka yi guzuri, guzurin nan zai riƙe ka har zuwa inda kake so ka kai, shine ake cewa balagh, ana kiran shi balagh, balagan ay zadan ila hin. Thumma rafa'a yadayhi, sannan annabi ya daga hannayensa, falam yazal fi raf'i, bai gushe bai yana daga hannunsa hatta ba da bayadu ibtaihi, har sai da farin hamatarsa ta bayyana, wato sai da aka ga hamatar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama saboda daga hannunsa. Wanda yana nuna cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama balagha fi raf'il yadi, wato akan daga hannu in za a yi addu'a, amma baya wuce kafada, baya wuce kafada haka. Amma shi da zai daga sai da ya daga har sai da ya kai daidai kansa. To daga wanda ya sai da aka hango abin nan ɗinsa saboda Mayafi ne a jikinsa, ba riga bace irin tamu, wannan mayafi ne. Saboda haka in ya ɗaga haka za a iya ganin hamatarsa. Saboda haka sai da aka gano bayadu ibtaihi, wanda yake nuna maka yayi matuƙar ɗaga hannunsa. To wannan shine za a fassara hadisin Anas da shi, wanda ya zo cikin Sahih Bukhari, wanda Anas dan Malik yake cewa ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarfa'u yadayhi fi du'a illa fil istisqa, cewa annabi baya ɗaga hannunsa a addu'a sai a addu'ar shayar da fari. To malamai suka ce wannan hadisi ba yana nufin korewa mutlaqan ba, saboda hadisai sun zo da yawa wanda suke nuna annabi yana ɗaga hannu a yayin addu'a. Wasu suna cikin sahihai ne, wasu suna cikin ɗaya daga cikin littattafan nan guda biyu, ko Bukhari ko Muslim. Al-Munziri yana da juz'i, ya yi juz'i, wato ya rubuta littafi mai cin gashin kansa da ya ƙunshi hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallama wanda a ciki annabi ya ɗaga hannu yana addu'a. Al-Imam an-Nawawi a ƙarshen abwabus salat a cikin Kitabul Majmu', littafinsa Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, a ƙarshen babubbukan sallah ya kawo waɗannan hadisan wanda ciki abin nan yake nuna cewa annabi yana ɗaga hannu a addu'o'insa. Haka nan Ibn Hajar yana cewa ya tara hadisai ya suka yi 30 da kowanne annabi ya ɗaga hannu a cikin addu'a. Saboda haka ɗaga hannu a cikin addu'a yana daga cikin adabud du'a, ladubban addu'a. Shi yasa Imam al-Bukhari a cikin Kitabud Da'awat yayi babi, babu raf'ul aidi fi du'a. A ciki ya kawo hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam daban-daban da suke nuna cewa annabi ya ɗaga hannu ba wai sai a istisqa'i ba. Saboda haka wannan shine zai fassara abinda hadisin Anas yake nufi, cewa al-mubalagha ake nufi fi rafi'i, al-mubalagha kaiwa matuƙa. A juz'un ne haka sunan, juz'un fi raf'il aidi. So annabi sallallahu alaihi wasallam daga hannunsa, daga hannu yana daga cikin adabud du'a, ladubban addu'a, ka daga hannu lokacin da kake addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi mutumin hadisin Abu Huraira yana cikin al-arba'un an-nawawiyya, cewa thumma zakara ar-rajula ash'atha aghbara yutilu as-safar yamuddu yadayhi ila as-sama, ya rab ya rab. Kaga yamuddu yadayhi ila as-sama. Anan annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya faɗi cewa mutumin nan duk ya bi wasu matakai na ladubban addu'a. Daga ciki akwai ɗaga hannunsa, akwai tawassuli da rububi. Na farko dai halarsa ta cikin shiga cikin matsatsi da damuwa, ash'atha aghbar, gashi birgitsatsa, gashi dai yayi kura. Kaga wannan wani hali ne da bawa in ya shiga ciki, wato hali ne na takuruwa, to Allah yana sauraron addu'a irin wannan, kamar da muka faɗa a baya a karatutukan mu, amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Saboda ko kafiri ya shiga halin matsuwa, in ya nace da addu'a da zuciya ɗaya, to Allah yana sauraron addu'arsa. Ko kafiri inda ya nace ya koma ga Allah da zuciya ɗaya. To saboda annabi sai da ya faɗi ladubban da mutumin ya kiyaye. Na farko yana cikin wani yanayi na buƙatuwa, sannan kuma gashi ya ɗaga hannunsa sama, sannan gashi kuma a halin tafiya. Kun san halin tafiya shi ma yana daga cikin lokutan abin nan, yutilu safar, a tafiya yake mai tsawo. Sauraka kuma ya muddu yadayhi ila sama, ya ɗaga hannu, kuma ya qulu ya rab ya rab, dan a nuna maka cewa cin haramun ba ƙaramin illa yake ba wajen rashin karɓar addu'ar mutum. Gashi dai duka abubuwan da ake buƙata a samu ga mai addu'a a shi addu'arsa shi duk yayi. Gashi a wani hali mara wato mai ban tausayi, sannan gashi a halin tafiya, yana daga cikin mutanen da Allah yake karɓa addu'arsa, da'watul musafir. Gashi a halin tafiya, sannan gashi ya ɗaga hannunsa sama, sannan gashi yana tawassuli da rububiyar Allah. Amma kuma annabi ya ce fa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. To wacce shimfiɗa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hadisin da ya nuna maka illar cin haramun. Dai kana cin haramun to duka waɗannan sharuɗa ka rushe su, ko da ka zo da su, fa anna, ta ina, ta yaya, ta yaya, annabi ce ta yaya za a ansa masa, ta yaya za a ansa masa. Ko da ya zama rayuwarsa gaba ɗaya a cikin haram yake dumu-dumu. Saboda ka ɗaga hannu yana da cikin adabun du'a, yana cikin ladubban addu'a.
Da haka wanda suka ɗauki hadisin Anas cewa ba a ɗaga hannu sai a addu'a istisqa, wannan kuskure ne. Hadisai da yawa suna nuna sabanin haka. Imam al-Bukhari a kitabud da'awat, ƙarshen cikin wannan babin, babu raf'il aidi fi du'a, ya ambace su. Sannan Ibn Hajar a cikin sharhin Fathul Bari ya ƙara wasu. Akwai cikin muktasar da nan Muktasarul Fatawa na Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, shi ma akwai tambayar da aka yi masa game da wannan hadisi, ya yi ta jero hadisai da yawa da annabi ya ɗaga hannu, cewa baya ɗaga hannu sai istisqa'i kuskure ne. Zaka ko dai ka fassara shi da cewa yana nufin mubalaga, kaiwa matuƙa wajen ɗagawa. Wasu daga cikin malamai, duk da banga wani nassi sarihi da yake nuna bambancewa ba, suna cewa addu'ar da ake yin ta akan wani abu na ban tsoro ko na ban abin nan Allah ya yi, to akan so hannu ya kalli ƙasa. In ce hannu ya kalli ƙasa yayin da aka ɗaga, kun ga yadda hannun nan yana yake, kun ga ya kalli jihatil ard. Ba haka ba, wasu sai su haka, a'a, ma a taɓa ƙasar da shi. Ana nufin in aka yi haka, hannaye su sai haka. Sannan idan abin da yake ragba ne, hannu ya yi haka haka. Amma fa ban ga wannan si akan wannan. Malamai sun faɗi wannan a rubuce-rubucensu, amma ban ga wani hadisin da ya nuna bambancin ba. Amma dai wasu malamai sun rubuta ka.
Ya shek, ba akwai inda ma a hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo gurin ya kai 30 aka inda ya addu'a. Akwai inda ya taɓa shafa sau ɗaya, shafa kawai.
Shafawa wannan akwai saɓani da yawa na malamai. Amma hadisan da suka zo na shafawa galibin su ba su inganta ba, shi yasa wasu ba sa abin nan. Wani kuma in bai shafa ba sai haka. Amma dai matsala ce mai sauƙi, ba matsala ce mai tsanani ba. Dan ka ga wani ya shafa, kada ka buɗa masa wuta ka ce me zai sa ya shafa. Eh, saboda akwai hadisai wasu sun abin nan. A wannan maganar Ibnu Abdussalam ce, ma'ana yana nufin ba wanda yake yin wannan sai wanda bai san hukuncin hadisan ba, ba yana nufin jahili fituk ba. Thumma hawwala ila an-nasi dhahrahu. Akwai lokaci da akwai lokaci ko kada mu cinye lokaci. Thumma hawwala ila an-nasi dhahrahu wa qalaba no. Thumma hawwala ila an-nasi dhahrahu, sannan annabi ya juya wa mutane bayansa. Wa qalaba, akwai wasu nusakh wa qallaba bitashdid, ko ka ce wa qalaba wa qallaba, duk ya juzu lughatan. Aw hawwala rida'ahu, annabi ya juya mayafinsa. Ya juya mayafinsa shine kamar yadda muka yi bayani a wancan satin, na kafa ɓangaren kafaɗar dama ya koma hagu, na hagu ya koma dama, shine abin da ake nufi. Ya juya shi ɓangaren dama ya koma hagu, ɓangaren hagu ya koma dama, ba sama da ƙasa ba. An fahimta? Wancan satin mun yi bayani yadda ake juyawar. Kaga idan mutum yana sanye da alkyabba ko wannan mishla ko wata doguwar ko coat ko abin da zai iya juya ta, zai iya juya ta, hannunsa na dama ya shiga na hagu, na hagu ya shiga dama. Amma mai doguwar riga irin wannan ba sai ya cire ba, kuma ba mata a ciki, kada wani ya ce su ba mata sai sun juya zanin su, ba mata a ciki. Wasu ma daga cikin malamai suka ce wannan tahwilin ya taƙaita ne ga liman shi kaɗai, domin lamazin wa hawwalan nasu ardiyatahum wannan ya zo ne a wata ruwaya a cikin Musnad Imam Ahmad wadda tana akwai magana a kanta, ziyada ce shadda, hadisin Abdullah bin Zaid, ziyada ce shadda. Saboda haka duk ruwayoyi sun nuna cewa shi annabi shi ya juya, amma ba sauran mutane ba. Amma da haka jumhur suna cewa kowa zai juya. To in za a juya dai ga waɗanda ake cewa za su juya, ba wai duk irin kayan da yake jikinka sai ka juya ba. In kana da hula irin tafi kafiya nacin nan, kana iya juya ta.
Ciki ya dawo waje.
Amma wannan in aka ce ka juya wannan zanna bukar, ai abin yayi abin nan. Wa huwa rafi'un yadai, yana mai daga hannunsa. Wato a lokacin da ya Juya wa mutane baya yana addu'a. A lokacin addu'a ba mutane zai kalla ba, zai kalli alƙibla ne, zai juya mutane baya kalli alƙibla, ya ɗaga hannunsa bayan ya juya rida'insa ya ci gaba da addu'a. Haka ake yin addu'a, ana fuskanto mutane ne yayin da za a yi musu huɗuba. Wannan hadisin ya nuna sai da ya huɗubar sannan ya sallar. Akwai wasu ruwayo da suka nuna sai da ya sallar ya huɗubar, to amma dai arrajih, abinda ya fi rinjaye shine sai ya yi huɗubar sannan ya yi sallar. ثم أقبل على الناس فنزل فصلى ركعتين. Sannan ya fuskanto mutane ya sauko ya sallar raka'a biyu. A sallar na raka'a biyu, wasu daga cikin malamai suna cewa kamar yadda ya zo a wasu ruwayar ka salatul eid, fa sallar raka'atayn ka salatul eid. Don haka sai suke cewa akwai kabarbari irin wanda ake na sallar idi, raka'a farko kabarbari bakwai banda kabbarar ihram, sannan raka'a ta biyu kabarbari biyar banda kabbarar dagowa daga sujjada. Wasu malaman sun faɗi haka, ba wasu daga cikin malamai suka ce a tashbihin a wajen adadin raka'o'in ne, ba a wajen kabarbari ba, ba wajen hai'a, ba wajen kabarbari ba, wajen adadin su ne. Shine sallar rak'atai. Fa ansha Allahu azza wa jalla sahabatan, anan sai Allah ya farar da wani girgije, wato ya samar da wani girgije. Fara'adat wa baraqat, girgijen nan yayi ta tsawa, yayi walqiya. Thumma amtarat bi idnillahi ta'ala, sannan ya zubar da ruwa bi iznin Allah subhanahu wa ta'ala. Da matarat da amtarat duk ɗaya ne a luga, da matarat da amtarat da abu ɗaya ne. Akwai wasu cikin malamai wanda suke cewa amtarat hadha fil azab, matara kuma hadha fi ni'ma. To amma wannan hadisi yana ba haka ba ne. Fa amtarat duk da ya zo ruwaya biyu, matarat ya zo kuma fa amtarat bil alif. Falam ya'ti masjidahu hatta salat as-suyul. Annabi bai iso masallacinsa ba daga musalla, bai zo masallacinsa ba na nan Madina hatta salat as-suyul, har sai da magudanan ruwa suka cika, suka riƙa gudana da ruwa. Wato ruwa ya barke, abin nan ya tsinke, yayi ta zuba, yana ta kwarara har magudanan ruwa duk suka cika. Falamma ra'a sur'atahum ila al-kinni dhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yayin da annabi ya ga kuma mutane na ta gaggawa su tafi mafaka, wanda da gashi sun taho suna ta nuna masa kukansu, an rasa ruwa, an yi abin da yanzu kuma ga su yusari'una firaran, yusri'una firaran, suna ta ƙoƙarin gujewa ruwan sama. To abin sai ya bashi, annabi ya bashi dariya, da dariya ce ta mamaki, mamakin sha'anin Allah wanda ƙudurarsa tafi ƙarfin komai. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai gashi Allah subhanahu wataala ya samar da girgijen kuma ya saukar da ruwan da yake har ya sa mutane gudu suke su samu mafaka. Sannan gashi magudanan ruwa duk sun cika, suna ta gudu da ruwa. Wannan dariya ce ta mamakin sha'anin Ubangiji, ba wai yana musu dariya za su gudu ba, dariya ce ta mamaki. Akwai dariya ta mamaki, akwai dariya ta fushi, tun ya fusata sai kuma ka ga ya dariya. Wato musamman ya ga wani bai kai bai isa komai ba amma ya tsagalgale, in ka isa in ka to sai abu mai bashi dariya. Ana samun haka ko ba a samu? To kaga wannan dahikul ghadban ne, wato ni da na isa komai ba abinda ba zan iya murtsitsike ka, amma ka tsaya kana min wannan, to sai abu ya bashi ma dariya. To akwai kuma dariya ta ban mamaki, abu ya ba mutum mamaki sai ga ya kama dariya. To shi wannan dariyar mamakin ƙudurar Ubangiji, sannan da matsayinsa da Ubangiji ya nuna musu. Gashi a ɗan takaitaccen lokaci ya yi ɗan takaitacciyar addu'a, kuma nan take Allah ya karɓi addu'a sai ya saukar masa da ruwa. Shi yasa ya yi dariya hatta badat nawajizuhu, har sai da fiƙoƙinsa suka bayyana. Wannan shine ƙarshen dariyarsa sallallahu alaihi wasallam, ya yi dariya har a ga fiƙoƙinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙyaƙyata dariya, baya daga cikin ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙyaƙyata dariya. Kana dahikuhu tabassum. Ibn al-Qayyim yana cewa aghlabu dahikuhu tabassum bal kulluhu tabassum.
Dukkan haka dariyarsa take, baya ƙyaƙyata dariya irin mu ƙyaƙyata ɗin nan baya yi. Wa qala, yace: "Ashhadu anna Allah ala kulli shay'in qadir." Kaga wannan shi zai nuna maka dalilin da yasa yi dariyar. Ashhadu, na shaida, anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai, wa anni abdullahi wa rasuluhu, ni kuma bawan Allah ne manzansa. Wato yayi mamakin ƙudurar Ubangiji cikin ɗan ƙanƙanin lokaci gashi abubuwa sun canza. Sannan yayi mamaki har ila yau da yadda Allah ya fito da matsayinsa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Yayi addu'a kuma a nan take Allah ya karɓi addu'arsa, ya sauka musu da ruwa. Lokaci ya za mu tsaya a nan. Abin da muka yi na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.